Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, tashar da take zaƙulo muku sai har labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzan kurege ba. Kamar yadda tashar mu ta yi shura wajen kawo muku rahotanni daga faɗin duniya, za mu rankaya wato nahiyar Afirka, inda za mu dira wato yammacin Afirka, a inda wato takaddama ke ƙara ɗumi tun bayan da wato ECOWAS ta cire wa ƙasashen AES takunkumai ta ƙaƙaba musu. Kan wannan batu ne dai za ku ji mu da cewa sojojin Nijar sun ƙi cewa komai kan ɗage takunkuman da ECOWAS ta yi musu. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma kafin nan za ka ji mu kuma da tattaunawa ta musamman da wakili ya haɗa mana da masana a wato jamhuriyar Nijar kan ɗage takunkuman da wato ECOWAS ta yi da kuma shirin da mahukuntan Nijar suka yi. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara. Amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton, amma kafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Sojojin Nijar sun ƙi cewa komai kan ɗage takunkuman da ECOWAS ta musu. Hukumomin mulkin sojin Nijar sun ƙi bayyana alƙiblar su bayan da ECOWAS ta ɗage takunkuman da ke kan ƙasar, wato tun bayan juyin mulkin da suka gudanar. Yanzu haka dai, a yayin da wasu 'yan ƙasar ke ganin dacewar shirin magabatan nasu kan wannan batu, wasu na ganin matakin cire takunkuman ya zame wa wato mahukuntan tamkar
A kwana a tashi kwanaki 6 kenan a wannan Juma'a da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma sai da yawo da ta ƙasashe masu tsarin kuɗin bai ɗaya na Sefa, wato UEMOA, suka cire wa Nijar jerin takunkumin kariyar tattalin arzikin da suka saka mata a sakamakon juyin mulki watanni sama da 7 da suka gabata. Sai dai har kawo yanzu hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar ba su fito suka bayyana matsayarsu ba a kai. Lamarin da ya so haifar da rudani tsakanin 'yan ƙasa waɗanda ke ɗora ayoyin tambaya kan dalilan mahukuntan ƙasar na yambursu da wannan batu. To amma Malam Bana Ibrahim, ɗan fafutukar nan da ke goyon bayan mulkin sojan Nijar, ya ce babu wani dalili da mahukuntan Nijar za su fito su yi magana kan wannan batu na ECOWAS wadda Nijar ta fice daga cikinta.
Tun 28 ga watan Januwari ƙasarmu da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso mun tura takarda ga ECOWAS na cewa daga ranar nan mun bar zama a cikin ƙungiyarsu. Abinda baka ciki, me zai kai ka sa bakinka a cikin maganan nan? Don wannan abu da sun kai ni a gani na daidai ne. Yanzu game da wannan zaman taro shine na cewa za a fara tattaunawa ganin namu da nasu da ke cikin juna da sai dawo ya za a yi a ware kowa a bashi nashi.
To amma Malam Abdulkadir Mai Dalili da Malam Alasa Intinikar, dukkaninsu masu adawa da mulkin soja a Nijar, na ganin cire takunkumin ECOWAS na zama tamkar wani tarnaki ga sojojin da hana musu cimma waɗansu burika da suke da su a ɓoye.
Waɗannan sojoji, ga dukkan wanda ke nazartar yadda al'amura suke zuwa suna dawowa game da halin da ƙasar mu ta tsinci kanta ciki, sun maida mana ƙasa kamar su prefecture. Wato Mali ita ke ba da umarni. In Mali ta ce musu su amince, su ce eh, in Mali bata ce musu ba, sai su ci gaba da yin shiru. Amma duk da wannan shiru da suke nan suna yi, ai hakan bai hana aka karɓi wutan Najeriya ba da ɓoye.
Sojawan nan na CNSP ba za su hito su yi bayani ba, saboda su soja wanga buɗe iyakoki bai musu daɗi ba, saboda su ba su tashi ba da milkin nan ga 'yan siyasa ba. Kenan in suka ce tun yanzu su yarda su tattauna da sai da ko su yarda a ce babu wata matsala, ka gani kenan dole za a matse musu gidan wuta a ce dole su shirya zaɓuɓɓuka. Su kuma ba su da niyyar shirya zaɓuɓɓuka su ko, saboda in ka tsaya ka kwantar da hankalinka sai ka tambayi kanka wai menene yasa har yanzu ba su hidda wa'adi na transition ba.
Sai dai Malam Sumaila Amadu a waiwaya, ɗan siyasa a Nijar, na ganin ala kulli halin akwai buƙatar mahukuntan sojin ƙasar ta Nijar su fito su bayyana wa 'yan ƙasa matsayarsu akan wannan mataki na ƙungiyar ECOWAS.
Lokacin da aka rihe, ai ba a yi shiru ba, ai hutuwa suka wani ba su ji daɗi an rihe ba ko. An yi sanarwar cewar an samu takunkumi, an tsare magungunan likita.
An cire mu wuta, an yi abubuwa da yawa wanda yake ba daidai ba. Haka lokacin da aka buɗe din ya kamata a ce kuma su waɗanda suke jagorancin, ko da ba daɗi, ya dace a ce sun hukuntan sun yi magana. Wannan nake ganin shine zai kawo 'yan ƙasa su san ina aka dosa.
Daga nashi ɓangare dai, ministan harkokin wajen ƙasar Mali, wacce ke zama abokiyar kawancen Nijar a cikin ƙungiyar AES, ya fito fili ya bayyana cewa babu wani furici da za su yi akan matakin ɗage takunkumin ƙungiyar ta ECOWAS, ganin cewa tuni suka fice daga ƙungiyar ta ECOWAS.
Mu ƙarshen wannan rahoton kenan. Mami kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyon mu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryen mu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Salam.